Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Muhammad Usman. Jam'iyyar NNPP ta ba wa tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, tikitin tsayawa takara a babban zaɓen 2023. NNPP ta bai wa Kwankwaso tikitin takarar ne bayan tantance shi a ranar Talata a babban ofishin jam'iyyar da ke Abuja. Shugaban jam'iyyar NNPP, Farfesa Rufai Ahmad Alkali, ne ya bayyana haka, inda ya ce jam'iyyar ta yi dogon nazari kafin tsayar da Kwankwaso a matsayin ɗan takararta. Iyayen ɗaliban sakandare a jihar Kano sun shiga cikin damuwa bayan da gwamnatin jihar Kano ta tsaurara sharaɗinta na ɗaukar nauyin ɗaliban da za ta biya wa kuɗin jarabawar NECO. Iyaye da ɗalibai na tsoron za su iya yin biyu babu bayan da gwamnatin jihar ta sanya samun kiredit 9 a matsayin sharaɗin ɗaukar nauyin ɗaliban da za ta biya wa kuɗin jarabawar. Mafarauta sun kashe wani kwamandan mayaƙan Boko Haram da mataimakinsa a wata arangama da suka yi a ƙauyen Shaffataku da ke ƙaramar hukumar Damboa a jihar Borno. Sun kuma ƙwato bindiga ƙirar AK-47 da babura huɗu da 'yan ta'adda suke amfani da su yayin kai hare-hare a yankunan. Kotu ta yanke wani ɗan ƙasar China hukuncin ɗaurin shekara 2 a gidan yari kan wulaƙanta kuɗin Najeriya. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a Legas ta yanke wa ɗan ƙasar China mai suna Li Li hukuncin bayan da ta kama shi da laifin wulaƙanta kuɗin Najeriya. Li Li ya amsa laifukan da ake tuhumarsa da aikatawa lokacin da aka gurfanar da shi a gaban kotun a ranar Talata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ba da sanarwar cewar ɗan wasan tsakiyarta Paul Pogba zai bar ƙungiyar a ƙarshen watan Yuni. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa zai bar ƙungiyar ne da zarar kwantiraginsa ya ƙare a ƙarshen watan da muke ciki. Tuni aka fara alaƙanta ɗan wasan da ƙungiyoyi irin su Paris Saint-Germain, Real Madrid, Barcelona da kuma Juventus. A nan muka kawo ƙarshen shirin, sai mun sake saduwa da ku.